الرحيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ.
عطاء.
عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Alhamis 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 daga hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine ya daidai da 6 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hudin, Suratu Hudin alaihi salam. Duk da dai muna ta ban kwana da ita, kamar da yadda aka sani, Suratu Hudin ta yi maganganu, ta ba da kissoshi. To yanzu kuma an shigo wani lungu, wanda wannan lungun har ma mutanen da suke ganin maganar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha, akwai inda ya ce shayyabatni Hudun, sai lissafa wasu suka ya ce wal waqi'a wal mursalat wan nazi'at wa idha shamsu kuwirat. Ire-iren waɗannan su ne ɗan an harhaɗa su suka sa shi furfura ɗin. To amma a wannan lungun da muke ciki akwai aya guda ɗaya wacce Sayyidina Abdullahi bin Abbas, kamar yadda Ibn Jarir a Tabari ya ruwaya daga wajensa, ya tambaya ya ce manzan Allah ba a saukar da ayar da ta fi tsanani a gare shi ba, ta fi nauyi a gare shi fiye da ayan nan wacce Allah yake cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Ba a saukar da ayar da ta kai wannan nauyi ba ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma akwai riwayan da ake daga Abu Abdurrahman Sulami, yana cewa Abu Ali As-Sari ya yi mafarki da manzan Allah, ya ce mashi ya Rasulallah, Na ji an ce ka faɗa ka ce shayyabatni hudun wa akhawatuha. Shin wannan labaran da aka riƙa bayarwa na al'umman da suka gabata ne da halakar da su shine ya sa ka furfura din ya manzan Allah? Sai ya ce a'a, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Wannan ayar, ayoyin nan su ne suka sa ni furfura saboda nauyinsu. To wannan lungun jiya idan ba a manta ba muna magana akan fasarar ayar Allah ko ayoyin Allah, inda aka fara da fa'ammal ladina shaqu, ya fara da yawma yati la takallamu nafsun illa bi izni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar tashin alkiyama wata rana ce wacce babu wanda ya isa ya magana ko ya faɗi wani abu in ba da izinin Allah ba. Amma cikin waɗanda za a tara a alkiyama, tunda Allah ya ce yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud, to cikin waɗanda za a tara din akwai shaqiyyun akwai sa'id. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdhuf. Wannan ayoyi Allah yana mana magana akan, jiya muna fasara mun yi magana akan ma damati samawati wal ardu, mun faɗi kaɗan daga cikin manufofin da malaman tafsir suka fahimta daga faɗar Allah da ya ce ma damati samawati wal ardu ɗin. Sannan muka zo kan illa ma sha'a rabbuka, wanda ina ga muna cikin yin sa ne lokaci yayi. To illa ma sha'a rabbuka mun faffaɗi maganganu da yawa. Illa ma sha'a rabbuka sai abin da Allah ya ga dama na daga nau'in azaba. Illa ma sha'a rabbuka sai abin da Allah ya ga dama na waɗanda za su zauna a ciki ko tsawon shekarun da za a yi a ciki. Yayin da wasu malamai suka ce baki ɗaya maganar in an har haɗa ta to tana ƙarewa ne a cikin wannan maganar na cewa illa ma sha'a rabbuka a cikin 'yan wuta, a cikin maganar 'yan wuta. Fa ammal ladhina shaqu, waɗanda suka zama matsiyata suka shiga suka zama 'yan wuta, tunda an ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id, to wanda suka zamanto shaqu sun zama matsiyatan sun zama 'yan wuta, fa fin nari, to 'yan wuta za su suna cikin wuta. A cikin wutan nan suna da zafirun wa shahiq. To a nan sai malamai suka ce abin da ake nufi, wannan ra'ayin an ruwaici irinsa daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai ɗansa Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Abu Umama al-Bahili. Waɗannan dukkaninsu sun tafi akan cewa abin da ake magana a kai, Allah ya hukunta wuta, ya yi wuta, ya hukunta wasu za su shiga ciki. Waɗanda za su shiga cikin wuta nau'i nau'i ne kamar kashi uku a taƙaice, ba tare da ka kalli tunda misali munafukai ma suna ciki, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, zai sa su baki ɗaya a wuta. To sai aka ce wannan nau'i nau'i na waɗanda za su shiga wuta, akwai kafirai wanda ba su taɓa yin imani ba, ba su taɓa faɗan la ilaha illallah ba, waɗannan za su shiga wuta. Akwai al'usat, masu saɓan Allah, sun yi imani sun ce la ilaha illallah amma sun yi saɓan Allah. Ka gane ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a tadruna manil muflis, kun san ko waye muflis? Wanda ya zama talaka talak. Suka ce ba mu sani baya manzan Allah, amma dai muna ganin kaman wanda ba shi da dinari ko ba shi da dirhami shine wannan muflis din. Ya ce a wannan ba shi ba ne muflis, wanda zai zo ranar tashi alkiyama da tarin dukiya da tarin aiki, amma zai zo ya zagi wannan, ya ci mutuncin wancan, ya daki wancan, ya ƙwace kayan wannan, ya ha'inci wannan, ya yaudari wannan, duk ya yi tabi'at ga sunan da yawa a tare da shi.
To sai a riƙa cewa to tunda haka ne a biya waɗannan mutanen da ya zalunta ko ya ci mutuncinsu ɗin da duke da wannan aikin nasa. Sai a riƙa ɗiba ana ba wa wannan, a ɗiba a ba wancan, a ɗiba a ba wancan, a ɗiba, sai ya zama babu komai da ya saura wanda za a biya ɗin, duk kayan ya ƙare. Sannan sai a ce to tunda haka ne yanzu shi kuma waɗanda suka saura bai yi da biyansu ba, to a raga daga zunubansu da ayyukansu na laifi a riƙa ɗiba ana loda masa. Saboda dama dalilin ko dai ka zo da tarin aikin alkhairi wanda sun fi yawan na banza, to sai Allah ya saka aljanna, ko kuma ka zo babu aikin alkhairi ko ɗaya, ko babu aikin sharri ko ɗaya. In ka zo baka da aikin sharri to kawai kana cikin wannan ɗin rahamar Allah, tunda baka yi laifi ba. To shikenan sai aka ce to tunda haka ne bari a riƙa ɗiba daga ayyukansa, a riƙa ɗiba daga ayyukansu wanda suka aikata na zunubi, sai a riƙa loda masa. Kaga ana rage musu kenan. To haka za a yi a ƙarshe sai zamanto abin da ya tashi da shi kenan babu aikin alkhairi ko ɗaya, sai tarin aikin sharri masu yawa wanda na wasu ne wanda ya ha'inta ko ya zalunta ko ya cuta ya daka, aka ɗauko aka loda masa, sai a sa shi a wuta. To kaga simfi na biyu masu shiga wuta, waɗanda ba su taɓa faɗan la ilaha illallah ba, kafirai. Sai waɗanda sun faɗi la ilaha illallah amma masu aikin laifi ne, sun cancanci shiga wuta. Sai kuma waɗanda ba su yi aikin alkhairi ba. Ai Allah subhanahu wa ta'ala yana magana yana cewa wa akharu na'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sai ya ce me? Asallahu an yatuba alaihim. Allah ya kusanta ya karɓi tubarsu, inna Allah ghafurur rahim. To waɗannan suna nan sun yi aikin kirki, sun yi aikin banza. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, ga aikin kirki ga aikin banza. To asallahu an yatuba alaihim, Allah ya kusata ya karɓi tubansu, ya karɓe su, ya tuba, ya musu gafara. To waɗannan suna ciki. Sai waɗanda su kuma ba su taɓa yin aikin alkhairi ba kuma, amma sun taɓa faɗan la ilaha illallah. Kaga an samu kashi uku: waɗanda ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba, kafirai zuriya; waɗanda suna aikin kirki suna aikin alkhairi, aikin alkhairin su ne yayi kaɗan, na sharrin yayi yawa, sai suka shige wuta sakamakon haka. Sai waɗanda tunda suka tashi su kuma aikin banza suke yi, haka suka yi amma sun taɓa faɗan la ilaha illallah. To waɗannan su ne aka ce za su shiga cikin illa ma sha a rabbuk ɗin. Kaga duk in ka tattara maganganun da muka yi jiya, za ka ga cewa nan wajen in aka zo nan, to kaga an samu matsaya mai kyau. A fa'amman ladhina shaqu, waɗanda suka zama matsiyata, fafin nari, su ne 'yan wuta, za a sa su a wuta, sun cancanci shiga wuta. Amma a cikinsu ɗin akwai kashi-kashi. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki, dan in an shiga wuta haka ya kamata a dawwama. Illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Allah ya ga dama na daga waɗanda suka aikata aikin kirki ɗan kaɗan, aikin banza mai yawa, suka shiga wuta, in ya ga dama yana iya fito da su. Illa ma sha'a rabbu, sai shiga cikin wannan abun. Sai kuma waɗanda ba su taɓa yin aikin kirki ba amma sun taɓa faɗan la ilaha illallah, su ma in ya ga dama yana iya fitar da su. Illa ma sha rabbuka, sai shiga cikin wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ceto mun gaya mana a ƙarshe ya ce kamar izini na je na yi na fitar da duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah daga wuta. To ya aka fito da shi a nan? To haka su ko sauran wa suka rage yanzu? Waɗanda su ba musulmai ba ne, ba su taɓa aikin kirki ba, ba su yi imani da kaɗaitakar Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da duk abin da Allah ya ce a imani da shi ba. To su kuma waɗannan khalidina fiha, madawwama zama a cikin wannan ne ita wuta ɗin. Duk waɗannan inda haka ya kamata, haka ya kamata a ba su, amma illa ma sha rabbuka, sai aka fitar da waɗannan abubuwa. To kamar yadda kuma nake gaya mana, da inda za a yi tashin alkiyama baka da inda zaka ce can ne kawai. Duk da dai kamar yadda na gaya mana jiya, akwai riwayoyi da suka nuna cewa aljanna tana sama, wuta tana ƙasa.
Har ma wasu malamai suna cewa inda Allah Ubangiji yake cewa la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata, kaga sai aka ce ba za a buɗe musu kofofin sama ba, suka ce ishari kenan zuwa ga aljanna tana sama. Haka akwai riwayan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku roki aljanna ku roki Allah alfirdaus, saboda ita ce tsakiyar aljanna kuma ita ce a'lal jinan aw a'lal janna, tana can sama. Kuma sai ya ce wa fawqaha al'arsh, wato wai rufinta ma al'arshi ne a rufinta haka. To amma saman da ake magana akai ba za ka iya cewa saman ka irin wannan ta duniya ba, ba za ka ɗaga kanka sama ka ce aljanna tana can haka kawai ka ɗauki wani saiti ka ce ai can ne haka, kamar yadda aka ce ƙasa, kalla inna kitabul fujjar, sai Allah ya ce mai lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqu. To wannan sijjin din da Allah ya faɗa sun ce al-ardu sufla, ƙasa ta can ƙasa. Saboda haka suka ce aljanna tana sama ta bakwai, wuta tana ƙasa ta bakwai. Amma wani daidai wani waje ne a inda aka ayyana daga nan za a zuru in an miƙe an yi ƙasa har zuwa wuta, koko daga nan ina ne aka ɗauka in an miƙe an yi sama har zuwa aljanna. Kaga wannan shine. Kuma idan ka kalli haka sai kaga cewa kuma aljannan nan ta inda zaka gane cewa saman da ake nufi ba irin wannan saman da kake tunani ba ce, shine da Allah ya faɗa ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, sai ce mai ardu has samawatu, faɗinta kawai sammai ne baki ɗaya da ƙasa, as-samawatu wal ardu. Kaga kenan ai haddade ta a ce tana sama ta bakwai ma, to shi kuma ai nan ya ce as-samawatu. So shi yasa aka ce kawai sai dai a bar wa Allah sanin yaya suke. Amma saboda abu ne maɗaukaki, ita aljanna aba ce madaukakiya, to abin da zai fi sauƙi ya zo a kwakwalwar mutum shine a ce sama take. Ita kuma wuta da ta zama makaskanciya, to abin da ya fi sauƙi ya zo a kwakwalwar mutum ya ɗauka shine ta zama a ƙasa take. Kuma kamar yadda na gaya mana hadisai sun zo a ciki, duk da dai wasu hadisan akwai rauni da yawa a hanyar su, amma dai duka dai za a iya ba da su a matsayin cewa hujja ce in an tambaye ka an ce aljanna tana ina, ka ce tana sama, ka huta. Wace samar? Allah ne kada ya sani. Sama ta bakwai ta ina to za a bi? Allah ne kada ya sani. Ya za a kai mutane in sun mutu tunda suna nan ƙasa? Allah ne kada ya sani. Shi ya san yadda zai yi ya ɗauki waɗannan ɗin, tunda ai alama ta nuna cewa da ruhinsu da jikinsu za su yi zaman aljanna. To kaga duka abin da ake nufi a nan, ka bar wa Allah sani, kuma abin da ake nema kai imani, kai imani da cewa akwai su. Hakanan inda za a yi tashin alkiyama, kamar yadda muka yi magana babu bitadid, shi ma akwai riwaya da akwai, duk da akwai riwaya da aka samu, akwai wata riwaya ma daga Maimunatu bintul Haris, matar manzon Allah, take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Baitul Maqdis. Cikin maganar da ya faɗa sai ce nan ne ardul mahshar wal manshar, nan za a tada mutane, nan za a tara su. Amma duk da haka malamai sai suka ce za a tara su a nan duniya, amma a lahira kuma akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cewa za a yi ita za a yi tashin alkiyama ne a saman wata ƙasa wacce za a shimfiɗe ta, babu wani dutse ko bishiya ko komai a kanta, ba kwari ba tudu, a haka za a yi mata. Shine ma'anan yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. A nan wajen in an haɗu an taru aka ce kuma mai fara ce tas haka, ba ta yi laushi da yawa ba, ba ta yi tauri da yawa ba, fili ne sambal. Amma a lahira ina za a yi shi a lahiran ya za a yi shi ta wannan kuma Allah shi ya baro kan sani. Amma abin da ake nema a wajenmu imani. To Allah ya sa mu imani da wannan abu. Kuma saboda haka a zaman da za su shiga cikin wuta, madawwama zama ne a cikin wuta, illa ma sha a rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya ga dama wanda zai fitar daga ciki, kamar yadda muka faɗa ɗin. Inna rabbaka, shi Ubangijinka fa ka sani shi fa'alun, mai aikatawa ne, lima yuridu, ga abin da duk yake nufi. Shine inna Allah yaf'alu ma yurid, shine yake aikata abin da ya ga dama, ko yaf'alu ma yasha, shi yake aikata abin da ya ga dama ko abin da ya yi nufi. To sai aka ce to sai kuma wa ammal ladhina sa'idu. Aha, ka ja shi.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Wa الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Abinda Allah yake faɗa a nan ya ce wa amman ladhina sa'idu, waɗanda kuma suka arzukta, tunda an ce wa sa'id fa minhum shaqiyyun wa sa'id, to waɗanda suka zama sa'idu, suka arzukta, suka zama masu arziki, kamar yadda muka faɗa, wanda ya riga ya gabata fi ilmillah ko kuma a littafinsu wanda muka yi magana a jiya a hadithin nan na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. To a waɗanda suka zama masu arziki din, su kuma fafil jannati, suna cikin aljanna, khalidina fiha, madawwama zama a cikin aljanna su ma, ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, sai abunda Allah ya so, sai abin da Ubangijinka ya ga dama. Ata'an, shi kuma wannan kyauta ne za a ba su, ghaira majduz, ba wacce za a tisge ba ko a yanke ba, ba wacce za a ba a bar yankewa ba. To a nan sai aka ce shi kuma illa ma sha a rabbukan da yake amfani a nan ba irin wanda yake amfani a can ba ne. A wajen 'yan wuta za a tattara su a shiga da su wuta, da wanda dawwama ta tabbata a gare su da wanda dawwama ba ta tabbata a gare su ba, amma ba a san ko suwaye ba, illa ma sha rabbuka, sai abin da Allah ya ga dama. Suwaye zai fitar shi ya san su, yaushe zai fitar su shi ya san su. To ma sha rabbuka kenan, abin da Allah ya ga dama. Su ko waɗannan za su dawwama a cikin aljanna ne, za su dawwama a ciki illa ma sha rabbuka. Wato mun ɗauki ma damata samawati wal ardu akan cewa har abada ake nufi kawai, mu ɗauki haka har abada, illa ma sha rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya so. Shi kuma abin da ya so din shine ata'an, kyauta zai ta ba su, ghaira majduz, ba wacce ake yankewa ba. Shi kuma abin da ya ga dama din kenan. An fahimci wannan karatun ko? Yawa, abin da Allah ya ga dama a cikin yan aljanna shine ya ba su kyautar da ba yankewa. Abinda Allah ya ga dama a cikin 'yan wuta, ya duba ya ga waɗanda ya kamata a fitar a fitar, ya ga wanda ya kamata a bari su dawwama a ba su su ci gaba da dawwama. To kaga in an yi haka shikenan baki ɗaya iskalin ya warware kuma. Abinda Allah yake magana akai kenan. Wannan mafi yawa malaman tafsir abin da suka fi tafiya a kansa kenan, bayan duk wancan ikhtilaf din da aka yi a kansa da wannan gwarawar da aka riƙa yi da Mu'tazila da Ahlus Sunna wal Jama'a. A kamar yadda nake gaya mana, akwai hadisi wanda Al-Bukhari ya kawo shi da isnadin zuwa ga Abu Huraira. Haka akwai wani hadisin har wa yau da wani isnadin zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Yana cewa za a zo da mutuwa ranar tashin alkiyama akan sifa ta rago kyakkyawa, a yanka shi a tsakanin wuta da aljanna. Kafin nan wajen sai akwai a riwayar Abu Sa'id aka ce sai a kira su a ce musu ina 'yan wuta, ina 'yan aljanna, duk sai kowa su leko. Kun san ko me wannan? Wanda in an sani an sani, in ba sani ba ce to mutuwa ce, don haka yau za mu yanka ta. Sai a yanka mutuwar, sai a ce ya ahlal jannati khuludun fala maut, wa ya ahlan nari khuludun fala maut. Ya ku yan aljanna, to ga yanzu dawwama ne ba mutuwa, an yanke ta. Kuma ya ku yan wuta, dawwama ne yanzu ba a yankewa, ba mutuwa, saboda ba yanda za a mutu, an yanke ta. To tunda haka ne, wasu malamai sai suka ce ai abin da ake magana a kai shine bayan an gama fidda 'yan wutar da suka zauna a wuta, amma Allah ya hukunta za su zauna aljanna. Bayan an gama tacewa an fito, yanzu an gama an yi tankaɗe an rairaya, ba sauran wanda za a fitar daga wuta, to sai a batta akan haka. Kuma kaga kamar yadda na gaya mana hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da wuta da aljanna sun yi wata tattaunawa a tsakaninsu. Aljanna tana cewa ni kan me zai dame ni, a cikina ake saka masu rauni waɗanda ba kowan komai ba, amma sai a sa su a ciki. Ita kuma wuta ta ce ni kuma me zai dame ni, a cikina ake saka jabbarawa, ana saka masu girman kai, masu taurin rai da azzalimai. Shine sai Allah ya ce to ke wuta, ke aljanna, fa anti rahmati, ke rahama ce tawa, udkhilu fiki man asha, Nake shigar da wanda na ga dama a cikinki. Ke kuma wuta, fa anti azabi, ke kuma azabata ne, an taqimu mimman asha'u biki, an taqimu biki mimman asha, da ke ne nake yin tilasti da azaba ga wanda na ga dama. Wali kulli wahidatin minkuma mil'uha, amma kowace daga cikin kuɗin na mata alkawarin cika ta tab. To shine sai aka ce, amma sai manzo Allah ci gaba da cewa amma ita aljanna zai zama akwai inda ya saura a ciki, saboda aiwa kasirun minhum fasiqun, aha, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin walakin aktharun nasi la ya'lamun la yu'minun, ko aktharuhum yajhalun wala tajidu aktharahum shakirin. Dai duk wani abubuwan nan irin ya nuna cewa kuma ma Allah cewa wa in tudi akthara man fil ardi, sai ce me yudilluka an sabilillah. Kenan mafiya yawa mutanen da suke duniya waɗanda ba su imanin ba sun fi yawa hadda hakan. To a lokacin nan haka za a yi, sai an halicci waɗansu halitta ta Allah wanda shi ya san yadda zai yi ta, sai a yi da cika ta da aljanna. Amma ita wuta ba za ta gushe ba tana cewa halmin mazid, yawma yaqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid, akwai ƙari. Ba za ta gushe ba tana cewa akwai ƙari ne, akwai ƙari ne. Kajifa kasa Allah ya faɗa wa tammar kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Za ayar ma tana gaba irinta. Saboda haka aka ce ba zai gushe ba, ba za ta gushe tana cewa haka ba har sai a yanda sifar hadisin ya faɗa, har sai Allah ya ɗora digadigansa. Yaya digadigan yake shi kaɗai ya sani, tunda da ya ce manzo Allah ya ce haka a bashi a haka. Ya ɗora digadigansa a samanta, idan aka danna to sannan sai ta ce kat kat, yayi yayi, yanzu kan na yi na gamsu. Sannan ku fa. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah kuma mu nemi tsari daga wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Tana jin haushin 'yan adam in ga muku. Ba ita ma tana nan tana jiran su. To wannan abin da aka yi magana kenan. Saboda haka kyautar da Allah ya bai wa mutanen aljanna ata'an ghaira majzuz. Saboda haka kaga bisa ga wannan har wancan ra'ayin na Imam Suddi da muka faɗa na jiya da ya ce wannan da aka ce illa ma sha'a rabbuka, aya madaniya ta zo ta goge shi, ta ce illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allah yasira, ya ce ta goge wannan. Illa ma sha'a rabbuka na allazina sa'idu, ita kuma wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan zalila. To waɗannan aka ce su waɗannan su ne, ita ma wannan ta goge shi. To kaga duk in waɗannan ne, in ka ɗauki wannan ra'ayin wanda muka ɗauka yau, wanda shine hasilin abin da abin yake tattaruwa a kansa, shine 'yan wuta Allah ya hukunta shigar su wuta, amma cikinsu akwai wanda bai rubuta dawwama a cikin wuta a gare su ba. To fito da su da za a yi shine illa ma sha'a rabbuka. Akwai waɗanda sun aikata aikin alkhairi, sun aikata na banza, amma na banzan ya fi yawa, sai suka cancanci shiga wuta. Za a bar su shiga wuta kamar su shekaru ɗaruruwa, kamar shekara 500 ko 5,000 ko 500,000, sai yadda dai Allah ya ga dama, illa ma sha'a rabbuka. Idan an kalli wannan akan abin da ba shi da iyaka, sai a ga ɗan kaɗan ne. Inda za a ce wa mutane, mutane za ku shiga wuta amma za a fito da ku bayan kun shekara 500,000, tsalle za su kama yi, saboda lokacin zai zo ko yaya yake, saboda abin babu iyaka. To wannan su kuma sai aka ce to sai waɗanda kuma ba su taɓa yin aikin kirki ba su, amma sun taɓa cewa la ilaha illallah, to su ma ba za su dawwama a wuta ba, saboda wancan hadisin ceto da muka yi magana a kai na Thabitul Bunani daga Anas radiyallahu anhu. So kaga wannan yana nufin illa ma sha rabbuka ya zo a ciki. To shi ko a na 'yan aljanna, wa amman ladhina sa'idu, sa'idu ɗin nan malaman qira'a sun karanta shi da sa'idu, sun kuma karanta shi da su'idu. Shi yasa ina ga naku Za ku ga a mushaf ɗinku a rubuta su'idu, shine inda Ash-Shatibi yake cewa wa fi sa'idu fadmum sihaban, fadmum sihaban wa salbihi wa khiffu wa in kullan. To wannan yana daga cikin abin da aka yi magana akai. Wa fi sa'idu fadmum, a cikin sa'idu kai masa damma. Suwa suka yi damma? Sihaban. Akwai wani abu da yake faɗa, in ya ce sihaban yana nufin Kisa'i da Hamzatu da kuma Hafsu. Idan ya ce suhbatun yana nufin Kisa'i da Hamzatu amma da Shu'ba. Saboda haka shi Asim yana da masu ruwaya guda biyu, da Shu'ba Abubakar bin Ayyash da kuma Hafsun. To idan Ash-Shatibi ya ce sihabu da suhbatu, duk kaga ma'anansa ai duk wannan ɗaya ne. To amma in ya ce sihab, to yana nufin Alkisa'i da Hamzatu da Hafsun an Asim. Idan kuma ya ce a suhbatun, yana nufin Alkisa'i da Hamzatu da kuma Shu'batu an Asim, haka yake nufi. Saboda haka sai ce wa fi sa'idu fadmum sihaban, ya ce a cikin wannan a sa'idu to ka yi wa sa'idu sinin ɗin kai mata damma, fadmum kai mata damma. Waɗanda suka yi wannan abun sihaban Alkisa'i ne da Hamzatu da kuma Hafsun an Asim. Su abin da suke cewa wa ammallazina su'idu, duk da Alkisa'i an ce shi an wannan ɗinsa wai an yi masa rarauka akan cewa ya za Alkisa'i yana daga cikin malaman luga kuma ya karanta ya ce su'idu, bayan su'idu ɗin ya fi kusanci da lahan, dan sa'idu ɗin ya fi zama fasihi. Amma ba sanya aka Kisa'i ya faɗa nan ba. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.